Lokuta da dama muna yadda wayoyinmu, amma daga lokacin da muka yadda wayoyinmu, ba ma wuce minti 30, minti 20, awa ɗaya, kawai sai mu ji ana cire mana kuɗi a bankunanmu. Ka taɓa tsayawa ka yi tunanin me yasa ake cire maka kuɗi akan bankuna? Dalili guda ɗaya shine wayannan conventional banks ɗin, ma'ana bankuna na gargajiya da muke amfani da su, ba zan kira sunan banki ba, tsaron da suke bayarwa akan kuɗaɗenmu ba shi da wani ƙarfi. Yanzu bari in baku wani misali guda ɗaya. Kowa za ka ga kan cewa idan ana magana da fintech banks, irin wannan financial technology, irin bankuna irin su Opay, Kuda, Moniepoint, Palmpay da sauransu, sai ga mutane ba sa mai da hankali wajen ajiye kuɗinsu a ciki. Ba wai ina tallata bankunan nan ba ne, a'a, a komai da ya danganci kuɗi, abin da zai fara zuwa kanka shine ka fara tunanin security, ma'ana tsaro. Za ka iya samun tsaro akan dukiyarka, shine abin da za ka fara la'akari da shi. Idan yau muka yadda wayoyinmu, mutanen da suke siyan waya daban, masu siyan SIM card ɗinka daban. Ana wannan abun, ana siyar da waya, a siyar da wayar ka, sannan kuma mai zuwa ya siyi SIM card da mai sarar SIM card ɗinka mutane ne daban. Ba komai ba ne yasa suke sarar wannan SIM card ɗin, saboda me? Idan sun ɗauke shi za su je su cire kuɗaɗen da yake cikin wannan bankin. Amma idan bankunan da kake amfani da su ko kuɗinka yana cikin fintech, irin bankuna irin su Opay, Kuda, Moniepoint da sauransu, masu satar wannan kuɗin ba sa iya cirewa. Menene dalilin da yasa ba sa iya cirewa? Idan suka zo suka saka, ko da a ce sun san PIN ɗinka da password ɗinka na wayannan bankunan, ma'ana fintech irin su Opay da sauransu ɗin nan, za ka ko da sun shiga, idan ka zo za ka yi transfer ko kuma idan ka so za ka shiga, sai wannan bankunan sun ɗauki hoton fuskarka, sannan a gane kan cewa bankinka ne, sannan a baka kama iya shiga har ma ka samu damar iya tura kuɗi ko wani abu a cikin wannan bankin. To amma da ka yadda wannan banki, duk wani bankin mu wanda muke amfani da shi na gargajiyan nan, conventional banks ɗin nan, za ka ga kan cewa da ka yadda layin ka, kawai da an zo an danna code an yi waye, kawai sai ka ga an ma transfer kuɗi. Da an yi kaza za ka ga an yi ma transfer kuɗi. Sai ka ga mai security da ake bayarwa a nan gurin gaskiya bai da ƙarfi. So a shawarce zan ba wa mutane wanda suke mu'amala da kuɗi ko kuma mutane da suke da dukiya da yawa a bankuna, ku dinga amfani da wayannan fintech ɗin, saboda mai tsaron da suke bayarwa akan dukiyoyinku ya fi wanda wannan bankunan namu na gargajiya suke bayarwa. Dan idan aka ɗauke maka layi, aka ɗauke maka waya, layinka ba za a iya dakatar da wannan cire kuɗin ba sai ka kira banki. Wani lokacin ba za su ɗauka da wuri ba, wani lokacin kuma za a ce maka sai ka je ranar Litinin, ko kuma sai an kira kamfanin MTN an kai takardu an tabbatar da kan cewa wannan layin naka da kake so a blocking naka ne. To kafin a yi wannan abun an cire maka kuɗaɗe da yawa. Amma idan irin su Opay ka yadda wayarka, ko ɓarawo ya je ya shiga cikin Opay, ba zai ma iya shiga cikin Opay ɗin ba ma, ballantana iya cire maka kuɗi. To shawara a nan shine security da wayannan financial technology banks ɗin nan da suke ba mu, fintech irin su Opay, Kuda, Palmpay da sauransu, ya sun fi ba mu tsaro akan dukiyoyinmu fiye da wayannan sauran bankunan namu na gargajiya. Mutane da dama zaka ji suna cewa wai kamfanin Opay zai gudu da kuɗinmu, kamfanin kaza zai yi kaza. Duk ba komai ba ne wannan, duk ƙarya ce. Kawai dai ana fito da wayannan abubuwan ne watakila don mutane kar su yarda da shi. Amma mai mu muna gaya muku tsaron da wayannan bankunan suke da shi wajen kare muku dukiyoyi ya fi ga wayannan bankokin da muke amfani da su na gargajiya, wanda za a ce ma branch ɗinsu yana Ahmadu Bello Way, branch ɗinsu yana da waye, in ka je sai ka ga layi da yawa. To amma wayannan fintech ɗin, ko customer relation, idan ka duba ka zo kai magana da su a take, za a iya live chat da kai a gyara maka matsalar ka, a yi komai. Wanda kuma yake amfani da bankunan mu na gargajiya yana can kan layi. To in an sace maka kuɗi, in kai da layin ka ko wayar ka, yiwuwar sace maka kuɗi a wancan bankunan ya fi yawa akan wayannan bankuna irin su Opay, Kuda, Moniepoint, Palmpay. Wayannan bankunan suna da tsaro saboda me? Ni ina amfani da su. Kaso 99 na abin da nake saving a duniya suna cikin irin wayannan bankunan, saboda me? Na fi yarda da su. Idan ya ba ku shawara, ku kula da wajen security a duk abin da ya danganci harkar dukiyoyinku. Na gode, ina fatan za ku yi min sharing wannan bidiyon yadda mutane za su fahimci kan cewa akwai tsaro akan wayannan bankunan, saboda mai wannan shi zai ba mu damar dukiyoyin mu mu kare su.